Allah sai Allah ya sanya mishi sauƙi al'amarin shi. Kawo cin hanci, duk da ba a faɗin shi da sunan shi, suka ce to sai da receipt, ba mu ba da kuɗin da babu receipt. To sai a barka nan, sai kai kuma kai haƙuri cewa haka nan Allah ya ƙaddara maka wannan tsautsayin ba za ka samu ba, in dai ta hannunsu ne, kai kuma ba za ka bayar ba. Kowa ya tafi akan alƙiblan shi. Kana zaune baka san daga inda al'amarin yake ba, sai kaga Allah ya kawo maka abin da ya fi wannan da ka guda. Domin duk wanda ya bar abu dan Allah, awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu dan Allah, Allah zai mayar mishi da mafi alkhairin wannan abin da ya bari. Wannan shine tarbiyyan da al'umma ya wajaba ta samu. Amma irin wannan tarbiyyan cewa komai kira mishi lalura, komai kira mishi lalura, to haka za a zawwama shekara da shekaru ba za mu canza ba, ƙarni da ƙarnoni ba za mu canza ba, haka za mu yi ta zama da mu da wanda ba musulmi ba aikinmu iri ɗaya, da waɗanda suke masu ilimi da wanda ba su da ilimi aikinsu iri ɗaya, da masu tsoron Allah da marasa tsoron Allah a bayanin mutane aikinsu iri ɗaya. To wannan al'umman da sake al'umma ba za ta tafi da wannan ɗabi'a ba, dole ne sai Allah ya mayyaze. وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Sai Allah ya rabe na ƙwarai daga wanda ba na ƙwarai ba. Amma aikin ku iri ɗaya, wannan al'umma akwai tsoro ga fushin Allah a kanta. Dole ne ka daure cewa wai ka nemi abu baka samu baka kira shi lalura, ba haka nan malaman fiqh suka ce ba. Lalura sananna ce, amma wanda bai kai lalura ba ku ta kira mai lalura dan kana so, wannan ba zai yi ba. Haka nan wannan misalin ka ɗauke shi a wurin neman aure, ka nemi aure na shari'a kai tsaye, ka nema wurin mai bayarwa ya baka ko ya amince, menene mataki na gaba? An yi sadaki an gama. Amma mu ba haka muke ba, ba ma nema ta gurin mai bayarwa, sai dai mu nema ta gurin wanda za a bayar. Sai mu je kai tsaye mu sami yar, sai mu saba, sai a yi shekara 2, 3, 4, 5 ana zaman ƙawance. Wannan zama ne na ƙawance a saba, sunan zaman zaman sabo ko zaman taɗi. Dukkan alfasha da fasikanci ya gama faruwa a lokacin. Sannan sai daga baya kuma a zo wurin waɗanda za su bayar a ce to ku haɗa mu wuri guda. Bayan shaidan ya gama haɗa ku tuntuni, sannan sai a dawo yanzu haɗin nan shine haɗi na biyu akan ginin haɗin shaidan. To wahalan da za ka sha wurin haɗin nan, je ka kawo kaza, je ka kawo kaza, bayan wahalan da ka samu na haɗin farko na wahala da ɓoye-ɓoye da ɓoye-ɓoye da takure-takure da menene duka, kada alfashan ka ya bayyana. Sannan kuma yanzu sai al'amarin wahala ta biyu, je kawo kaza, je kawo kaza, je kawo kaza, haka nan wahala. Don haka in ka bi sunna abu cikin sauƙi, in ka bi saɓanin sunna abu ya zo maka cikin wahala. Wannan ɗaya daga cikin tasiri ne na saɓo. Wa minha zulma yajiduha fi qalbihi, daga ciki akwai duhu da mutum zai ta ji a zuci, rai ya ɓaci, ba abu mai kyau ba, mun ɓata rayuwarmu, mun ɓata lokacinmu, waɗancan su sun zaɓi daidai, mu ba mu zaɓi daidai ba. Haka zuciya kullum cikin duhu. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إن للحسنة ضياء. عبد الله بن عباس yake siffanta sabo ya ce aiki mai kyau idan kai yana zamowa haske ne fil wajhi, zai daɗaɗa maka rai, fuskanka ta haske, wa nuran fil qalbi, haske ne kuma a zuci, wasi'atan fil rizqi, wadata ne a cikin zuci, wa quwwa fil badin, jikinka ma za ka fi jin ƙarfi da nishaɗi idan kai ma Allah da'a. Ko da ku ka saba ma kowane ne, Allah zai baka wani nishaɗi da ba mai iya jin shi sai kai kadai. Wa mahabbatan fil qulubi aw fi qulubil salihin, wato da kuma soyayya ga zukatan bayan Allah, suna son ka, kana son su. Kamar yadda zuwa hadisi, in Allah yana son bawa zai umarci mala'iku na sama su so shi.
Sai ya karkatar da zukata na ƙwarai duka su ma su so shi. To amma aka sifa, Abdullahi dan Abbas ya ce wa inna sayyi'a sawadan fil wajhi wa zulma fil qalbi. Amma sabo fa wato baki ne a cikin a zuciya da fuskan mutum, da duhu a zuciya, wa wahanan fil badni wa naqsan fil rizqi, wato rauni ne ga jiki kuma lokaci guda naƙasu ne ga arzikinka, sannan wa bughdan fi qulubil khalqi, kuma abin kiyayya ne kai kaske zamowa ga bayin Allah na ƙwarai. Da wannan muna iya fahimtar girman sabo a cikin zukatanmu. Allah muke roƙo ya wafaƙa mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi, ya ƙyamatar da mu sabo da laifi, ya azurta mu da zuciya mai tuba da komawa gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce mu kuma ya tsara mana tsarin rayuwa kuma ya turo mana manzo na musamman ya koya mana wannan tsari, ko manzo ya bayyana, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. ‘Yan uwa, kada mu mance dukkan halin da muke ciki a yau, kada mu tambayi kowa, mu tambayi kanmu. An wayi gari ba ka taɓa mutum ɗaya, biyu, uku, face sai ka samu mai damuwa tare da shi, mai kuka tare da shi, mai hawaye, wanda da'iman zuciyar tana riƙe da damuwa. Wace irin rayuwa ce wannan? Ka annana, wato kamar muna rayuwa irin rayuwa danka, wato rayuwa ta kunci da Allah ya siffanta wanda ‘yan wuta ke yi, ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama kuma a tada mutum makaho. Yaya da imaninmu za mu zamo cikin damuwa? La wallahi, imaninmu ya isa ya zamo mana garanti da lasisin rashin wannan damuwa. To mu tambayi kanmu, daga ina wannan damuwan da kunci? Kowa ka taɓa, kaya ba su siwa a kasuwa, abubuwa sun yi tsada, ban iya cin abinci uku a rana, ‘ya'ya ba na iya biya musu kuɗin makaranta, mata na ba na iya ba su buƙatocinsu na cewa a sai wannan, a sai wannan, gaba ɗaya ban san inda zan sa kaina ba. Wasu ma su je su faɗa daga gada su kashe kansu, wasu su je su hau kan dogon jirgi, gashi nan dai daban-daban, wanda da muke ji a wata al'umman, a yanzu cikin al'umman mu abin ya shigo. Mu tambayi kanmu. Allah madaukakin sarki bai ɓoye mana komai ba cikin Alƙur'ani na daga matsaloli da kuma magungunansu. Annabawa ko annabinmu rabonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye mana ba, shi ma komai ya bayyana. Malamai wanda suka riƙe sunna su ma ba su yi nauyin baki ba, sun faɗi. To waye yanzu aikin ya tsaya a kan shi? Mu kenan. Mu ɗauka domin duk masu bayani sun yi, an gama, an aje komai, yanzu ya rage namu ne mun kuma mu narkar da shi a jikinmu mu rayu da shi. Kyauta ce ta Allah ya baka irin wannan zuciya ka iya narka shi a jikinka ka rayu da shi. Allah muke roƙo ya ba mu haka. Waɗannan ayoyi cikin Alƙur'ani sun bayyana mana wasu daga cikin irin wannan hali da muke ciki da kuma maganinsu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku, to ba da samun ku face sai domin abin da hannayenku suka aikata. Duk wani musiba, ɓacin rai, damuwa, duk musiba ne. To fa bima kasabat aydikum, abin da muka aikata ne yake dawo mana. Wannan yana nuna cewa gaba ɗaya zunubi tasirin shi ko illan shi sai ya dawo mana mu masu aikatawa, kuma illan ma har da wanda bai yi ba amma yana zaune cikin masu yi, sai abin ya shafe har da shi.
Domin dama an ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina in ta zo ba wanda suka tsokano ta kawai take taɓawa ba, kowa take shafewa. Shi yasa idan ka ga bawa yana laifi baka riƙe hannun shi ka hana shi ba, Annabi sallama ya gaya mana illan da zai biyo ba. Kamar mutane ne kuma a wani hadisin cikin jirgin ruwa na sama da ƙasa daban-daban. Na ƙasa ba su iya samun ruwa don jirgin ruwa ya tare su ta gefe, na sama ke zura guga su ɗibo sai su sha su ba kuma na ƙasa su sha. Na ƙasa wani ya ce mu fasa gefen jirgin ruwa ya shigo mana kai tsaye mu iya sha ba tare da mun ce na sama su ba mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun hana shi sai su tsira gaba ɗaya, idan kuma sun bar shi yayi abin da ya nufi sai su halaka gaba ɗaya. To haka nan tafiyan mu a duniya take. Idan kaga mutum ɗaya yana laifi kai ba za ka iya mai magana ba ka ƙyale, zai jawo muku gaba ɗayan ku yankin laifi. Wani abu ya faru da ku, fushin Allah ne. Barayi su addabe ku, duk wannan nau'i ne na fushin Allah. Ku kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali, babu amnu, ba security a unguwa, wannan duka yana daga cikin fushin Allah. Don haka kenan in ka ga mutum yana laifi dole ne ku yi ta maza ku yi mai magana. Ɗayan biyu, ko dai ya karɓa ko ya ƙi karɓa, kai ka sauke naka. Amma ka ƙi yin laifi kamar ashabu sabti, ko ka ƙi yin nasiha ga mai laifi, an ce kar su kama kifi ran Asabar, wasu su suka ce a'a mu je ranar Juma'a mu ɗibo, mu ɗan fito da wani hanyar ruwa, in sun shigo sai mu rufe. Ranar Asabar ya mu zo mu, ranar Lahadi sai mu zo mu kwashe, ko kuma ranar Asabar a fito da shi, ranar Lahadi a kwashe. Haka suka yi da shaidan ya zayyana musu. To wasu suka yi musu wa'azi, wannan abin da kuke shi aka hana mu. Kama kifi ka fita ba shi ba kaɗai, hatta tsare shi a inda ka tsare shin domin rana ta gaba ka zo ka kwashe, duka laifi ne. To Allah madaukakin sarki da ya zo halakar da su ya zamar da su birai, har da masu wannan aikin duk ya haɗa. Ashe wanda ya yi wa'azi zai iya tsira, amma wanda ya shiru ya bari ana sabo, to za a haɗa da shi. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki yake cewa wa daraballahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin wani gari ko wata unguwa, wani gari ko wata unguwa inda mutane suke zama. Kanat amina, ta kasance amintacciya, sai ka aje abunka ka shiga gida ka fito ka ɗauka. Awakinka su je su kiwo su dawo lafiya lau, kajinka agwaginka su fita su dawo lafiya lau, ‘ya'yanka maza ko mata su fita su je su dawo lafiya lau, cikin dare ne ko cikin safiya, babu wani tsoro, saboda Allah ya sa musu aminu a cikin wannan unguwa ko a cikin wannan garin. Amma me ya kamata a yi in aka samu wannan? A yi ma Allah godiya. To amma alal aks su ba su yi ba. Allah ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka butulce ma wannan ni'ima da Allah ya musu, suka yi butulci, suka ƙi godiya akan wannan. Ƙin godiya shine ka ƙi tsara dokokin wanda ya yi maka wannan ni'ima. Yanzu in aka ce ga wutar lantarki muna so mu samu, ashe godiya daga cikin godiyan kana da wutan ga su hukuman wutan shine ka biya su haƙƙinsu na wuta. Lokaci ya yi ba su haƙƙinsu, amma ka ƙi ka bayar, na ƙi in bayar, ya ƙi ya bayar, kowa ma ya ƙi ya bayar. To ai mun yi butulci kenan. Don haka abin da zai iya biyo baya wurinsu shine su hana unguwan wuta. Wannan ɗabi'a ce ma ta ɗan adam, saboda an yi butulci. Amma unguwan nan duk suna biyan kuɗi, sai ga ai ana gani waɗannan unguwan su sun tsare, sun yi alkawarin da muka yi da su, don haka su a kyautata musu. Dama Allah ya mana alkawari ta gefen shi cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Duk sanda kuka yi ma Allah godiya kan ni'imomin da ya muku, zai ƙara muku ni'ima. In kuma kun butulce, Allah zai muku uquba mai tsanani. To wannan gari da aka buga misali, ka ɗauki wannan garin ne ko wannan unguwar ce, Abin da ya faru da su shi zai faru.